Inda za mu tattauna da manajin darakta a wannan kamfani, inda za mu ji daga baki. Za mu so mu ji cikakken sunanka da sunan kamfanin ku da hada-hadar kasuwancin da kuke gudanarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa masu kallon mu, ina kuwa fatan alkhairi da fatan muna cikin koshin lafiya. Allah shiga mana gaba ya mana jagora cikin al'amuran mu. Sunana Suleiman Dan Baba, ɗaya daga cikin manajoji na wannan kamfani mai albarka, kamfanin Maɗatai General Enterprises. Wannan kamfani yana da shaguna da yana kuma muna gudanar kasuwancin mu a cikin kasuwar Kantin Kwari da ke ƙwaryar birnin Kano a Najeriya. Muna kasuwanci ne na harkar textile, a yaƙuri da na yi sa turanci a ciki, wanda ya haɗa da atamfofi, lesuna, shaddodi, material, embroidery material, da applique lace, da lace, normal lace, da Swiss lace, da sauran abubuwa daban-daban. Dukkan dangogin sutura da textile kowanne muna siyar da shi. Muna nan a cikin Kantin Kwari, akwai shagunan mu ta kowane kwana ka shigo kasuwar Kwari, akwai shagunan mu daban-daban, kuma ko ina ka shiga shagunan mu, abin da ka buƙata insha Allah za ka same shi, kuma akan farashi mai sauƙi, wanda in Allah duk sanda ka siya za ƙara gabatar da wani shi ma ya zo ya siya cikin amincin Allah ya so ya yarda. Sannan tsarin kasuwancin ba kawai ya tsaya ka zo kanka zo ka siya ba ne ba. Muna tura kaya ko ina mutum yake, ko a cikin Kano ko a wajen Kano, in dai cikin Najeriya ko wajen Najeriya muna tura kaya. Muna da abokan kasuwancin mu ƙasashe daban-daban, kuma alhamdulillah suna jin daɗin mu'amala da mu a cikin kowane hali.
Me za ka ce wa kira kake da shi wa kwastomomi, kuma wane ƙoƙari kuke na ƙara zamanantar da kamfani a nan gaba?
Haka yake. Waɗanda muke shine shi na ita rayuwa, life is dynamic, kuma can ko da yaushe canji yana zuwa. Abin da aka buƙata shine in canji ya zo, ka ƙoƙari wajen adapting ɗin shi don ka samu da customer ka abin da suke buƙata. A tsarin kasuwanci da kowa yadda ya sani, inda mun kasance haura shekara 30 zuwa 40 muna kasuwancin nan a cikin kasuwar Kantin Kwari. Tun ana tsarin da ba a amfani da waya, sai dai a ɗau samfur a ƙulle a leda a kai wani gari, baƙo ya taso ya zo inda kake si kaya, wani ba a transfer. To a koda yaushe muna kawo tsarin da ya samu mutum sauƙi. Yanzu haka mutum yana wata ƙasar, za mu tura mashi kayan shi ba tare da ya zo ba, ba tare da ya bibiya ba, cikin aminci. Kowane tsari kake za mu kai maka. Sannan muna da website da muke ɗora kayayyaki. Mutum ko da bai san mu ba, in ya searching Maɗatai Enterprises zai yi kayayyakin mu daban-daban. Wannan an samo ma abokan hada-hada sauƙi. Sannan akwai tsarin social media handles, tun da kan Facebook, Instagram, Twitter, ko ina muna da account. Kuma duk sanda mutum ya buƙata, 24/7, awa 24 a cikin kowane yini muna aiki. In ka buƙaci kaya, ka zaɓi wanda yake so, ka ce kana buƙata, nan take za a baka amsa, kuma insha Allah kayan ka za su isa inda kake, ba sai ka ba kanka wahalar cewa ka zo ka sami hannun ba. Shi wannan shine ƙoƙarin da muke ko da yaushe zamanantar da kasuwancin mu.
Za mu so ka karanta wannan kamfani ga masu kallo da sauraro.
Eh, abinda bisharar dango masu kallo da saurare shine kamfanin Maɗatai ko da yaushe ƙofa a buɗe take, tun da kan masu siyan kayan lefe, da masu siyan sutura ta sawa yau da gobe, da masu siyan kayan rabo, da masu bayar da oda suna da specification nasu, kala kaza muke so, mai abu kaza muke so, a mana kaza, muna yi. Sannan masu irin harkar cikin siyasa, atamfa wacce zaka ce a yi atamfa a sama logo ko a sa maka hoto ko a ma makamancin haka, ba kowanne muna gabatarwa ko a wani lokaci kuma cikin lokacin da ke buƙata. Sannan muna tsarin da in mutum ma aure zai yi, zai zo ya sami mai gaya mana cewa ga yadda ƙarfinsa yake, za mu samu masa da komai cikin ƙanƙanin lokaci, za mu haɗa masa komai da komai na auren shi. Sannan duk tsarin idan anko na in biki ya kama, mutum kaza guda kaza, mutum kaza guda kaza, tun da kan atamfa, lesi, shadda, duk nau'in abu, kowanne muna gudanarwa a cikin kowane lokaci. So kamfanin Maɗatai ba iya nan ya tsaya ba, ko da yaushe ƙofa a buɗe take. Duk wanda muke harka da shi muna karɓar shawarwarin su da suggestion ɗinsu da gyararrakin su. Dama mun buƙatar mu shine mu faranta kwastomomin mu da abokin mu kenan ko da yaushe. Mu daman taken mu shine rumbun atamfa. In dai sutura ce, ba wanda ba mu da ita, kowace kawai zaka same ta cikin amincin Allah ya so ya yarda. Wannan shine kira na kwastomomi. Duk wanda yake da buƙata ko zuwa zai yi, duk inda ka shigo cikin kasuwar Kwari ko ta kowane ɓari kwana huɗu ka zo, akwai shagunan mu birjik, muna gudanar da kasuwancin mu. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, wanda suke a wasu ƙasashen ma da wanda suke a wasu garuruwan a cikin Najeriya, duk inda ka danna waya ka nemi kamfanin Maɗatai, za ka tarar da mu da kayayyakin mu kala kala. Za ka zaɓi wanda yake so, kuma insha Allah za a kama shi cikin aminci inda kake, cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Muna da lambobin waya daban-daban. Kamar yadda na faɗa a baya, muna da handle a Instagram, a Facebook, a Twitter. Duk sanda inda kai searching Maɗatai General Enterprises za a gan su. Sannan akwai lambobin wayan mu, akwai 080 5435 6021, akwai 080 3848 0042, Akwai 080 75 68 08 72. Wannan su ne lambobin da a samu mu a taƙaice, ba su kenan ba dai.
Shin bacin nan kuna da wani branch?
Muna da branch a kasuwan nan, akalla ya haura guda 20.
Za mu so mu ji kaɗan daga cikin.
A yanzu wannan branch da kuke ciki yana gidan Balarabi'u, Balarabi'u, layin yan hula, wannan branch ɗin kenan. Sannan muna da branch ta hanyar IBB, kan titin IBB, tunda shi ma babbar hanya ce. Idan ka shigo akwai branch mu akan titi, za ga gida ne guda an sa Maɗatai Enterprises, ta nan ɓarin kenan. Sannan ga wanda ya biyo ta hanyar titin Plaza Junction ɗin Kwari, muna da branch a gidan Ɗahiru Mangal, nan ma akwai branch ɗin Maɗatai, babban waje ne, kowane irin kaya akwai. Sannan wanda ya biyo ta Ibrahim Tayo, akwai branch a nan bayan Isiyaka Rabiu, nan ma akwai branch ɗin Maɗatai. Sannan a tsakiyar cikin kasuwa muna da branch a gidan Mamman Musa, muna da branch a kusa Albarka House, muna da branch a Unity Road. Duk tsakiyar kasuwa ko ina ka zaga muna da branch ɗin mu insha Allah. Muna da branch ma a First Bank, in ka biyo ta titin yan hula ka shigo, nan ma akwai branch kusa da First Bank, akwai branch a nan kusa da Gidan Labaran, akwai branch a bayan Gidan Labaran, shine na Mamman Musa. Wasu branch ɗin ma sama da ƙasa ne, ko ina ka shiga ba irin kayan da babu. Ban gama sa bayani na bayan yadda na faɗa muku, akwai atamfa, akwai lesi, akwai embroidery, akwai applique, akwai duk wani nau'in textile material ne, kowanne mutum ya sani insha Allah aka zo muna da shi, za a same shi. Akwai gezina, shaddodi fannin maza, akwai men lace, akwai voile, akwai gabno, akwai filters, kowanne muna da shi na kayan maza, kowanne aka zo insha Allah za a samu. Sannan muna gabatar da tsarin ready made, muna yin ready made na kayan maza haka muna ɗinkawa. Sannan akwai kamfala da muke yi ga mutanenmu da suke Mali, muna yin kamfala ta musamman su irin wannan kayayyakin su. Akwai mutanen Ghana da muke musu kayayyakin su irin su Adire, duk muna da su. Akwai su GTP a Defa, duk muna da su mutanen mu na Ghana. To kowane mutane da muke tare da su a West Africa akwai irin nau'in kayayyakin su, kuma ko da yaushe kayayyakin akwai su available, ko su duba ma a internet kamar da na faɗa, kuma su zo kafa da kafa su zo siya, insha Allah za a kai musu kayan cikin aminci.
Mun gode.
Allah sa.